A jiya Juma'a 8 ga watan Maris ne ƙasar Sweden ta samu tikitin zama mamba na ƙungiyar NATO, ƙungiyar tsaron ƙasashen Turai, wanda ita ce ta 32 a mambobin ƙungiyar, bayan ta kwashe tsawon shekaru 2 tana jiran wannan rana.
Händelse för vårt land.
Wannan lamari ya kasance tarihi ga ƙasar mu bayan kwashe tsawon shekaru 2 na zama saniyar ware. A ƙarshe ƙasar Sweden ta zama mamba na ƙungiyar tsaron ƙasashen Turai. Kasancewa tare zai ƙara ƙarfin tsaro da aminci. Babban motsi ne a gare mu. Zama mamba a ƙungiyar NATO a gare mu kamar mun zo gida ne.
Samtidigt ett naturligt steg.
Wannan dai shine Prime Minister ƙasar Sweden. A ƙarshen kalamansa ya ce ƙasar Sweden ta zo gida, amma domin tabbatar da hakan ya zama dole ƙasar Sweden ɗin ta zubar da wata alfarma da take da shi na tsawon shekaru 200. Alfarmar dai ana kiranta a Hausance da zama tsaka-tsaki, a Turance kuma ana kiranta da neutrality. Ita da ƙasar Switzerland suna da wannan alfarma na tsawon shekaru, kuma ba iya kariya alfarma ke basu ba, har kuɗi take ɓamɓaro musu masu ɗimbin yawa. Bari an muku gwari-gwari. Yaƙin da waɗannan ƙasashe suka yi na ƙarshe shine wanda suka yi a shekarar 1800, tsawon shekaru 200 kenan. Tun daga wannan lokaci babu wata mahalukiyar ƙasa da ta ƙara yaƙar su, har ma a manyan yaƙunan duniya da aka yi guda biyu. Hasali ma yaƙin duniya na biyu ƙasar Sweden zamuwa ta yi mafaka ga al'umma. Dubunnan Yahudawa ne suka gudo daga ƙasashen Turai suka zo suka fake a ƙasar Sweden nan, har da wasu ɗaruruwan ƙananan yara da aka kwaso daga ƙasar Finland. Ƙasar Sweden ne ta iya ba da wannan mafaka ne saboda babu wata ƙasa da ke kai mata hari. To wannan alfarma ita ce ake kira da neutrality, ko kuma a kira ta da zama tsaka-tsaki a Hausance. Ba ruwanta da yaƙi kenan. Bugu da ƙari, alfarmar ta ba su damar yin kasuwanci, su riƙa ƙera makamai suna sayarwa ƙasar Jamus, haɗi da man fetur inda suke zubawa a motocin yaƙin su. A sakamakon haka sun tara maƙudan kuɗaɗe. Sai dai kuma yanzu da alama wannan alfarma ta daina ba su kuɗi. Bugu da ƙari, ƙasar Sweden na kallon yaƙin Ukraine da Rasha a matsayin babbar barazana a gare ta, saboda ta fi kusa da yaƙin sosai. Shi yasa a shekarar 2022 ta mika buƙatar ta na bin ayarin ƙungiyar tsaron ƙasashen Turai. Tun daga wannan lokaci ne take jira, sai a jiya Juma'a ne jiran nata ya ƙare. Su ma 'yan ƙasar sun yi matuƙar jin daɗin hakan.
That's feel much safer now.
Ina ganin yanzu mun fi jin mu cikin tsaro. A da dai an mayar da mu saniyar ware, yanzu kuma hakan ya fi tsaro a gurina, domin muna makwabta da ƙasar Rasha, duk da cewa akwai Finland a tsakaninmu, amma muna matuƙar buƙatar kariya.
We need it. Definitely we need it.
A nawa ganin ganganci da ƙarar kwana ne ya jawo ƙasar Sweden shiga ƙungiyar NATO. Zan kuma gaya muku dalilin da ya sa na ci hakan. Kamar da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya faɗa, ƙungiyar NATO ba ƙungiya ba ce ta tallafawa marayu ko kuma ba da sadaka ga talakawa. Idan har ba ku ba da gudunmawa duk ranar da kuka kwanto kura, to fa babu wanda zai taya ku kama ta. Sai dai kuma ita ƙasar Sweden tana da abin da ya fi kuɗi ga ƙungiyar NATO. Ƙasar Sweden da ita ke da iko akan waɗannan ƙasashe da ke tsakaninsu da ƙasar Rasha. Yanzu kuma ƙungiyar NATO tana da iko akan ƙasar Sweden. Hakan na nufin cewa ƙungiyar NATO na da iko akan waɗannan ƙasashe. A ganin ƙungiyar NATO kuma hakan shi zai kori duk wani buri na ƙasar Rasha da take da shi na kai mamaya waɗannan yankuna. Sannan kuma ba shi kaɗai bane dalilin da yasa ƙungiyar ta NATO ta karɓi Sweden. Ƙasar Sweden dai na da tarin makaman yaƙi kala-kala, irin su tankokin yaƙi, jiragen sama na yaƙi, jiragen ruwa da na ƙarƙashin ruwa da dai sauransu, da ta tara ba ta komai da su saboda ba ta shiga kowane yaƙi. A maganar da ake yi kuma ta miƙa ga baki ɗayansu ga ƙungiyar NATO. Sannan ta yi alƙawarin biyan sama da kaso 2 na kuɗaɗen shiga da take samu a duk shekara, wato GDP, wanda hakan ya wuce adadin da ƙungiyar NATO ta buƙata a gurin kowace mamba. Hakan dai babbar riba ce ga ƙungiyar NATO, amma kuma ba ga ita ƙasar Sweden ɗin ba. Kamar yadda na gaya muku a baya, ƙasar Sweden na da wannan alfarma ta neutrality da babu wata ƙasa da ta isa ta kai mata hari ko kuma ta harbo mata makaman nukiliya. Kuma sun san da hakan suka tashi suka shiga ƙungiyar NATO domin a ringa dama da su a tashe-tashen hankulan duniya. Sun zaɓi tashin hankali a maimakon zaman lafiya, domin zaman lafiya bai da gurin zama a kujerun ƙungiyar NATO. Yanzu misali a ce yaƙi ya ɓarke tsakanin ƙasar Rasha da ƙungiyar NATO, ba fata ake ba. Ƙasar Sweden ita za ta fara karɓar gashin safe kafin 'yan baya, saboda ita ke kusa da ƙasar Rasha. Gwamnatin ƙasar Sweden da mutanen ƙasar sun zubar da wancan alfarma da suke da ita na neutrality, sun zaɓi shiga ƙungiyar NATO, wanda kuma yunƙuri ne da wata rana sai sun dawo suna da na sani. Allah ya kyauta.